Daga kuma wato ƙorama wacce take tahowa daga gabar ta yiwo yamma, to in aka sami irinta kuma ruwanta a wato ƙarƙashinta kuma rairayi ne ba taɓo ba, to wannan ruwan shi aka fi so wajen sha. Sai ya ce aufi bi'irin kasiratil ma'i, ko kuma ruwa wacce ko kuma rijiya wacce take mai ruwa da yawa wacce ba a ƙwarƙware. Idan rijiya ta zama wacce take ƙwarƙware ake, ko kuma ƙuyyaka, ita ma ba a fiye son ruwan ƙuyyaka ba, an fi son rijiya sosai wacce take za ka jefa guga kai ta tamfatse amma ba za ka ga ruwa ya taso sama ba. To shi ma ana son irin wannan rijiyar a samo ruwan a bashi ya kwanta, to sai amfani da shi a sha. Amma in ya zama kwarkware ake yi daman da ƙasa zai dinga tasowa. Haka ƙuyyaka ita ma ba mai ruwa ce da yawa, ita ce za ka tar da guri inda yake akwai yashi da saurin samun ruwa, ko yara ne ƙanana suka je da sun yi haƙa wanda ba zai wuce gwiwar hannunsu ba, sai ga rijiya ta tashi ruwa, ita ce ƙuyyaka wannan. Ita ma ruwanta ba fiye san sa aka yi ba, saboda ba shi da nisa da ƙasa. Ya tanafasu, in ya tashi shan ruwan kuma zai yi numfashi salasa marratin, so uku. Ba to ba ana nufin ya numfashi a ruwan ba, ma'anar wannan shine in ya sha, in ya zo shan ruwan, in ya bismillah sai ya saka ruwan a baki, sai kuma ya dinga tsotsa, kar ya dinga kwankwada irin shan ruwan tattabara. In ya sha ya sha ya sha ya sha, to ana so ya ɗauke ƙwaryar ko moɗar daga bakinsa, sai ya shaƙi numfashi, shine ma'anar ya tanaffasu ɗin, sai ya numfashi ya huta. To sai ya sake yin bismillah, sai ya sake sha ya sha ya sha ya sha, sai sake ɗaukewa, ma ko ya ɗauke sai ya ce alhamdulillah. To sannan ya sake yin bismillah, ya sake sha karo na uku kuma sai ya ce alhamdulillah. To shine tsarin da ake wajen shan ruwa. An ce ita shi huhu da kuma sauran abubuwan da suke ciki kamar ka ɗauki ƙarfe ne ka sa shi a ziga-zigi, kai ta hurawa ya yi jawur, kana jefa shi a ruwa mai zai biyo baya, tiriri zai tashi cu, sai ga haina nema ya mutum ya kai kansa kusa sai ya lahanta shi ma. To haka an ce in kishirwa ta kama mutum ana zuba ruwa, wannan tiririn ne zai tashi. To da haka in ka ɗauke wajen shakan numfashin shi kenan sai ya yi waje, in ka sake zubawa ka sake ɗaukewa sai ya waje, ka sake sha shi kenan, kuma ka kwatanta sunar Annabi alaihi salam, kuma ga kiwon lafiya. Yace to haka ake yi wajen shan ruwa. Shi yasa ga ko da ruwan Zamzam shi ma haka ake masa. In mutum je zai sha ruwan Zamzam shi ma sau uku ake sha, kuma a yi ɗauke ɗin a sha a ɗauke a sha a ɗauke. Shi ma za a yi bismillah kamar yadda nan Shehu ya ce yi basmilu fi kulli wahidatin minha, a kowane numfashi sai mutum ya bismillah in zai sha, sannan wai hamadu akhiraha, kowanne ɗaya kuma ƙarshe in ya ɗauke sai ya gode wa Allah a ƙarshen wannan. In mutum zai sha ce bismillah, in ya sha ya sha, in zai ɗauke ya ɗan huta ɗin nan sai ce alhamdulillah, sai sake bismillah ya sha, in ya sha ya sha sai ya ɗauke sai ce alhamdulillah, sai sake bismillah sai ya sha, in ya ɗauke sai ce alhamdulillah, shikenan ya isa. So uku ake so, amma ba shi aka yi ɗan kurɓa ba. In ya kurɓa shikenan ya bismillah ya kurɓa ya ce alhamdulillah ya sake kurɓa, ba kurɓa ake ba, sha ake. Na kurɓa ne wannan wani abu daban. To shi ma Zamzam haka ake. Duk wanda zai sha Zamzam, so da Annabi alaihi salam ce ma'u zamzam ma'u zamzam lima shuriba lahu, shi ruwan Zamzam duk burin da ka sha da shi sai ya tabbata. To shi da ya tashi sha alaihi salam sai mana jagora ya nusar da mu abin da ya kamata mu yi, sai shi wa ana ashrabuhu li adashi yawmil qiyama, ni zan sha dan yi maganin kishirwar ranar tashin alkiyama. To ya nuna mana duk wanda zai sha ya fara neman wannan hadarin da ya fi kowanne illa ya sha, sannan ya sha kuma duk wani burinsa na duniya da zai tafi ya bari ko burin ya tafi ya bar shi, to sai ya abun nan. Dan ba abin da yake damun mutum yau banda kuɗi, shi ko kuɗi ɗayan biyu, ko ka mutu ka bar shi ko ya ƙare ya baka, dole sai an yi haka. To haka ba abin da yake damuwa da shi akan wannan. Haka nasu bai bar mana wani ba sai da ya koya mana me za mu fara yi tukunna. Yace saboda tashin alkiyama, kishiro tashin alkiyama ya sha. To da haka mutum zai sha shi ma ruwan Zamzam, in ya tashi zai bismillah, ya ce bismillah, Sai salamu balagani annabiyika sallallahu alaihi wasallam annama azamzama lima shuriba lahu wa ana ashrabuhu li, sai ka faɗi burinka. Haka ce Ubangiji labari ya zo mun daga annabinka mai tsira da amincin Allah, ruwan Zamzam duk abin da aka sha da burinsa sai wannan burin ya tabbata, to ni yanzu zan sha saboda, sai ka faɗi burin, sai ka sha ka sha, in ka sha ka sha ka sha, in ka ɗauke za ka huta, sai ka ce alhamdulillah. To in za ka sake sha na biyu sai ka sake sha bismillah. Ubangiji labari ya zo mun daga manzanka mai tsira da amincin Allah, ruwan Zamzam duk burin da aka sha saboda shi sai ya tabbata, to ni yanzu zan sha, sai ka sake faɗa wancan burin na farko da ka faɗa, sai ka sha ka sha, in ka sha ka sha sai ka ɗauke, sai ka ce alhamdulillah, sai ka sake cewa bismillah. Ubangiji labari ya zo mun daga manzanka mai tsira da amincin Allah, ruwan Zamzam duk burin da aka sha da shi sai burin ya tabbata, to ni yanzu zan sha saboda buri kaza, sai ka sake maimaita wannan burin. To in ka sha shine na uku, in ka ɗauke ka ce alhamdulillahi, to kuma shine sai ka yi addu'a. Alamani as'aluka imanan sadiqan wa baɗanan sabiran wa lisanan zakiran wa ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in wa tawbatan qabla al-mauti wa rahatan inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa nasiban min al-jannati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sai kuma kai salati ga Annabi alaihi salam, shikenan sai kai tafiyar ka. Kuma ana son zaka sha ka kalli alƙibla, musamman a Makka. In ka je gashi nan duk lokacin zaka sha ka juya ka kalli Ka'aba, sai kai bismillah, kai wannan salan, kai ta yi, shikenan. In ka sha wannan karan, in an jima zaka sha kana da wata buƙatar sai ka sake yi ta daban. In kana da wata har ka gama zama a garin buƙatar ka ta kai 1000, lokacin zaka sha sai ka ninninko su ka shigar. In an jima sai ka sake shigar da waɗansu. To haka ake ta yi. Yasa mutanen farko duk da suka gane karatunsu da suka yi dinga ba duniya mamaki, duk irin su a Zanzan suka dinga sha, wayansu a Multazam. Sai mutum ya je yi, wani ya roki hadda Alqur'ani mai ƙarfi, wani ya roki hadda hadisan Annabi alaihi salam, wani ya nemi shuhura a ilimin hadisi ko a tafsiri ko a wani abu ko wani fice da yayi, shikenan sai Ubangiji ya karɓa, saboda zuciya ɗaya ce, abin kawai yake buƙata, sai Allah ya bashi. To haka ake shan sa shi ma. Sai shi wai shirabul haniyal mari'a, amma ce shirabul haniyal mari'u, shi ya rubuta ka, amma alhaniyal mari'a wato wanda zai sha ya sha mai daɗin sha kuma mai ƙosarwa. Sai ce wa amma lazi fi ina'in nihas, amma wanda yake cikin ƙwarya ta tagulla faradiyon, wato ba mai cikakkiyar lafiya ba ne ruwan da aka zuba a wannan. Wato hatta abin da za a zuba ruwan yana nuna mana ba komai ne za ka zuba ruwa a ciki ka sha ruwan ya zama daidai ba. Akwai abubuwan da in ka sha wato ba zai baka cikakkiyar lafiyar da ake buƙata ba. Wannan wato yana daga cikin nau'i na harkar abinci, wanda ina tsammanin ma'abota aikin hizba su ne wanda za su yi ta bincike akan wannan. Ko mai tsire ne iya tsirensa wajen yanka shi, ya zuba mutane ya balango wajen yankawa, to akwai ƙa'ida ta kiwon lafiya a musulunci akan me ya kamata ya yanka. Akwai abin da in ya yanka a kai in an ci naman to ba za a yi cikakkiyar lafiya ba, za a iya gamuwa da wani abu. Filbadini wannan fasalin yana magana ne a cikin sha'anin lafiya wacce take same a cikin jiki, lafiya da take tare da jikin mutum yana magana a kanta. Shi ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki yadda ya halicci jikinsa yawa komai au, idan awon nan ya ƙaru to ba lafiya, idan ya ragu ba lafiya. Yawa komai saiti, idan saitin nan ya ƙaru ba lafiya, in ya ragu ba lafiya. Misali dangane da awon jiki, akwai zafi, akwai sanyi, akwai jini, akwai ruwa. Kowannensu in ya ƙaru matsala ta faru, in ya ragu matsala ta faru. Da yawa in jini ya ragu sai an yi wa mutum ƙarin jini, in ragin jinin bai kai ba sai an bashi waɗansu magunguna da zai sha ruwa jinin ya zo.
Haka idan mutum ruwan jikinsa ya ragu ta hanyar gudawa ko makamancin wannan, dole sai an ƙara masa ruwa. To da irin waɗannan. Sannan wata gaɓar da aka yi wa saiti kamar kunne, kamar hanci, irin iskar da take shiga cikin hanci a aune take, domin kafin iska ta shiga ƙwaƙwalwa ta tafi zuciya, wadda take tafiya ƙwaƙwalwa da mai tafiya zuciya, akwai filta filta da Ubangiji ya shirya a hancin. Idan iska ta zo ta shiga hancin mutum, akwai wato iskar tana da danshi, sannan iskar tana da zafi, tana da sanyi. Idan sanyin iskar ya wuce yanda aka tsara jikin mutum ya karɓa, in ta shiga hancin, akwai na'urar take cikin hancin, sai ta ɗumama iskar, ta mai da ita mai ɗumin da jikin yake buƙata, ta rage zafin, ta rage sanyin da iskar take da shi. Idan kuma iskar tana da tsananin zafi, wadda in ta shiga jikin ta haura yadda jikin yake buƙata, sai ta sirka ta, ta sanyaya ta, ta mai da ita mai sanyin da jiki yake buƙata. Sannan idan iskar tana da danshi, danshin da ya fi ƙarfin da jiki yake da buƙata, wannan hancin shine Allah ya tsara masa na'urar da za ta tace iskar, ta matse ta, sai ta baka danshin da kake da buƙata. Idan kuma iskar ta zama busasshiya, ba ta ɗauke da danshi, a cikin hancin mutum akwai halittar da Allah yi, sai ta jika iskar ta mai da ita mai danshin da jikin mutum yake da buƙata. Sannan ita wannan aikin ta kenan. Akwai kuma wacce ita kuma za ta tace datti da yake cikin iskar, sai ta tace shi, ta tace shi, sannan ya wuce. Idan ya wuce nan, akwai dattin da yake kankani ne, wannan na'urar ba za ta iya tace shi ba, to akwai wacce ita kuma za ta bi ta sake tace wannan. Idan ya wuce nan kuma akwai wata na'urar wacce ita kuma abin da ya ƙasa da wannan adatin ita za ta sake tace shi. Haka Ubangiji ya tsira ya tsara filta ce wajen kusan kala bakwai a jikin hancin ɗan adam shi kaɗai, wanda ake cin wannan aikin koyaushe. Za suka ce in har aka samu wani abu da ya fi ƙarfin waɗannan, tsautsayi ya sa har ya wuce ya taɓa ƙwaƙwalwa, ita kuma sai ta harbo shi, shine mutum zai yi wata atishawa mai ƙarfi, wannan abin sai ya fita. To sai mutum ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. To haka Ubangiji ya tsara wannan, shi ake kira lafiya. Gani yana da nasa saitin. Idan ya samu matsala sai ga mutum baya iya ganin abu, ko ce sai ganinsa yana da nisa, in abu yana nesa baya iya ganin sosai ya zama kusa, wani kuma in abin ya zo kusa baya iya ganin sosai ya nesa. To duk in an samu wannan ba a da lafiya, saitin da ake da shi ya samu wata gocewa. Haka kuma kunne shi ma yana da nasa, idan saitin ya samu gocewa ko mun kankantar ta, to sai al'amura su rikice wa mutum. To wannan shi ake kira lafiya, komai ya zama daidai zubin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, haka jikin mutum yake, to an samu lafiya kenan. To don haka wannan lafiyar ita ce a Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullah yake magana cewa a wannan babin akan wannan ake magana, kar a bari ta salwanta. In ta salwanta ne sai an nemo ta, amma tana nan rigakafin ta da za a tsaye da ita, kada wani abu ya same ta, shi musulunci yake buƙata. Kuma kiwon lafiya a ko'ina a duniya wannan yake buƙata, tsare maka lafiyarka wacce take nan, kada wani abu ya same ta. Wannan ya jawo Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa wa mutane wajen azumi, cewa idan mutum yana azumi tafiya ta kama shi, to ya ci abinci, domin gudun rashin cin abinci wataƙila zai iya jefa wannan lafiyar tasa samammiya ya jefa ta cikin haɗari, sai aka hana shi. In kuma ya gamu da rashin lafiyar ne, to idan ya ƙi cin abinci ƙarshe matsaloli su ƙaru, nan ma sai aka ce ya bar azumi. Kamar irin su taimama da aka ce ai a sallah, in an zo in ba za a iya taɓa ruwa ba, saboda ko cutar za ta ƙaru ko cutar za ta jinkirin warkewa, saboda haka nan ma sai aka hana mutum. To wannan shi Sheikh yake mana magana a cikin wannan fasali, sai ce wa alam, ka sani, annal abdana, su jikkuna, labudda min tadbiriha, wajibi ne a tadbirin sa, wato shine a yi tattalin ita shi jiki, dole a yi tattalin jiki, saboda shi jiki shine wanda rai yake jikinsa, shine kamar abin hawan rai, shine za ka yi wa Allah duk abin da yake so a wannan rayuwar ta duniya. Idan karatu za ka, to kafa ce za ta ɗauke ka ta kai ka, kunne ne zai ji, harshe ne zai tambayi ƙarin bayani, kaga jiki ne maka wannan aiki. Idan jihadi za ka, To gangar jikin ce za ta ɗauke ka da ƙarfin jikin za ka yi wannan abu. Sannan a ƙarshe ran naka ake son in za ka iya ba da shi ka bayar. To jikin da yake ɗaukan wato ruhin ya tafi da shi wani abu. Duk abin da ɗan adam zai muddin yana da rai, to da wannan gangar jikin yake takama da ita zai wannan. To don haka dole ne a ƙoƙari shi kuma a kula da shi, kuma ba a so a wahalar da shi, ba a wato a ƙi ba shi wato haƙƙinsa. Kowane jiki yana da haƙƙi, sai an ba shi haƙƙin ci da haƙƙin sha da haƙƙin hutu, dan shi ma ira shi sa annabi alaihi salam nafsuka maqiyatuka farfuq biha. Kai kanka din ranka da kai kanka gundugularka abin hawanka ne, kai masa sauƙi. Saboda haka dole ka samu lokacin ci da na sha da na hutawa da komai. Kuma kamar yadda annabi alaihi salam ke cewa libadanika alaika haqqan, jikin libadanika alaika haqqun, haƙiƙa ganga jikinka tana da haƙƙi a jikinka. To saboda haka sai ka zama mai kulawa da wannan. Haka ake tadbirin jiki, ai tattalin sa. In mutum ya karanta sirar annabi alaihi salamu zai ga yadda yake tattalin jikin fatarsa alaihi salatu wasalam ya alfarma, za ga yadda yake tattalinta, idansa alaihi salatu wasalam akwai yadda yake tattalinsa, hanci, kunne, dukkan gangan jikinsa ko ina akwai yadda yake tattalinsa alaihi salatu wassalam, dan ya koyar da mu ga yadda ya kamata mu rayu. Sai ce tadbirin yanda ake tattalin jikin, sai ce wahiyal akalu, shine ci, a nan tattalin yake, wa shurbu da sha, wal harakatu da motsi, wasu kunu da kuma shuru a daina motsi, shi ma yana da tasa ma'anar, wan naumu da kuma bacci, wal yaqazatu da kuma farkawa daga bacci, wal jima'u da kuma saduwa da tsakanin ɗa namiji da ya mace, wal ahawiyatu da kuma iska ta shaƙa, sannan wal awaridun nafsaniya da ko bujire-bujiren da suke bujirowa rai, wato su ne kamar tunane-tunane. Su ne yasa yanzu duk abin da mutum ya je gurin likita, farkon da sai ce ka daina sa tunani a cikin zuciyarka, su ne al'awaridun nafsaniya. Ka tsallafa wani abu a ranka, ka sa ranka kana son sai ka dinga kwana kana tashi, ko ka kafa zuciyarka a kin wani abu ka dinga kwana da shi kana tashi, to sai zame maka matsala. Ko ka kullaci wani abu a ranka, ko ka saka wata hassada a ranka, to sai zame maka matsala. To shi nan abin da ya sa a Sheikh ya kawo wannan, saboda shi likitanci na musulunci na gaba ɗaya ne. Duk ran da likita ya waye gari gangar jiki kawai ya sani, amma bai san abin da yake taɓa zuciya na halaye ba, to akwai matsala, ba kasabe zai iya warkar da mutum ba. Akwai wani likita ɗan Amurka, na taɓa karanta shi a wata mujalla, ya ce lokacin da yake makaranta ta koyan aikin likita, irin basirar da Allah ya bashi sai yake alkawarin cewa idan ya fito zai ba da gudunmawar da wani likita bai taɓa ba da irinta ba. Amma da ya zo ya fara aikin sai ya ga abin mamaki wanda bai san shi a makaranta ba. Ce wata dattijuwa ko wata tsohuwa ta karye a cinya, sai zo ya ɗora ta, ce bai taɓa samun mara lafiya mai saurin warkewa irin ta ba, nan da nan sai komai ya zama daidai, ta watsake. Sai zo ya gaya wa mata, ya ce yau nan da awa ɗaya ne muke muna zan sallame ki, kin samu sauƙi, kin warke. Ya ce amma da ya tafi awa ɗaya ko ƙasa da haka kurin sai aka yi masa waya ko aka bi shi aka ce wannan mara lafiyar ta mutu. Ta aka ce ta mutu, ya zo da sauri ya bincika lafiya me ya faru, sai aka ce yarta ce ta zo, sai ta gaya wa yarta ce likita ce nan da awa ɗaya zai sallame ni, ya yi mun munna. Sai ta ce to ni kuma kin ga ban yi shirin komawar ki gida yanzu ba, tsarin inda zaki zauna ban shirya shi ba, saboda haka sai dai in ya sallame ki mu tafi da ke in kai ki gidan tsofaffi in ajiye ki, sannan in na gama shiri na daga baya na ɗauko ki in kai ki gida. Wannan abin da ta sa shi a ranta ya dame su, kafin awa ɗaya ta mutu. Sai ce karaya cinya bata kashe ta ba, amma matsalar da ta tsaya mata a zuci, karaya zuci ta kashe ta. To sai ce su kuma likitoci ba su da maganin karayar zuci, ba a yin allura. Idan mutum ya karaya iji ba zai iya wani abu, babu allura da likita zai masa ji zai iya. Idan ya saka wani abu ko ya masa operation ko ya bashi wata ƙwayar magani babu, ko ya ƙwallafa ransa a wani abu, babu abin da likita zai yi raba shi da wannan.
Ko ya je ya kullaci wani, ba abin da likita zai masa a wannan. Ko ya zama mai fushi, babu abin da likita zai masa a wannan. Ko ya zama annamimi, babu abin da likita zai masa a wannan. Ko ya zama mai haɗin husuma, babu abin da likita zai masa wannan. Ko ya zama mai fallasa, duk abin da aka gaya masa na sirri zuciyarsa ba za ta iya haƙuri ba, sai ji kamar majina, sai ya fallasa sannan zai ji sauƙi. Likita ba shi da maganin wannan. To shi kansa ya ce to sai ya gano maganin irin waɗannan matsalolin ba ƙwayoyi ba ne ake sha, sai ya ce ya gano sai dai abin da annabawan nan suka zo da shi shine yake iya maganin wannan. To su ne al'awaridin nafsaniya, duk abin da yake bujiro mutum na tunaninsa da hankalinsa, to a nan gurin ake iya maganinsa. To shi mana daga cikin abin da yake taɓa lafiya. Da yawa an abu ya taɓa zuciya, kullum yana cinta, yana cinta, yana cinta, yana damun mutum, wataƙila shi bai ba shi kulawa ba, sai ya faɗi ba lafiya. Da an je likita zai dinga bin diddigi, sai ce wani abu ne ke damunsa. To wannan su ake lura da su, al'awaridun nafsaniya. Ko mutum ya zama haka kwar, in ya zo yin alwala sai ji bata isa ba, in ya wanke sai ce bai wanko ba, in ya zo tsarki ce bai yi ba, in ya zo sallah ce bata yi ba, ya samu awarid nafsaniya. Shi ko ba a iya ba shi ƙwayar magani ya sha, dole sai dai hanyar hikima da bayani wanda za su iya sauke mutum daga wannan. Sai za mu ya karanta ilimin fiqihu, zai ga ilimin fiqihun musulunci fiqihu ne da kuma likitanci a ciki, musamman har da likitancin ƙwaƙwalwa, psychiatry da psychology duk akwai a cikin ilimin fiqihu. Yanzu aka ce in ka zo yin sallah, in kuna tare da liman, sai aka ce sahawul ma'mumi ya hamiluhul Imamu, duk rabkanuwan mamu liman ya ɗauke masa. Wannan ilimin psychiatry ne, psychology. Duk likitocin ƙwaƙwalwa masu ilimi suna iya amfani da wannan su raba mutane da cututtukan wasuwashi. Wanda za a ga mutum ya zo alola sai ya ce bata wanku ba, guri kaza bai wanku ba, ko in ya zo tsarki ya ce bai yi ba, in ya je wanka ya ce bai yi ba. Su masu ilimin psychiatry suna kiran abin feeling of inadequacy. To wannan sai dai a hankali wanda ya san ilimin musulunci sai ya zaunar da mutum, ya kirawo ƴan uwansa, ya ce wannan kar ku ƙara barin sa ya alola shi kaɗai, koyaushe zai alola ku ba shi ruwa a buta, ku tsaya a kansa. Idan ruwan butar ya ƙare ko me zai yi, kar ku bashi ya ƙara. In kuka tsaya a kansa haka, kankanin lokaci zai rabu da wannan. Dole sai an tsaya ana yi masa jagora a wajen aikin da ya shafi ibada ɗin. Sannan sallah kar a ƙara barinsa ya sallah shi ɗaya, sai dai koyaushe ya je ibi liman, kuma sai a gaya masa cewa duk kuskuren da iya sallah liman ya ɗauke masa. Kaga sai samu kwanciyar hankali, ba shi ba cewa na yi rage kaza ko na yi kaza ko ne kaza, an ce da shi liman ya ɗauke masa. To wannan awarid nafsaniya kenan da suke bujiro wa ɗan adam, wanda in ba a kula da su ba shikenan sai mutum ya gamu da, in ya gamu da irin su to ba shi da lafiya. To don haka a wajen kula da lafiya ta ɗan adam sai an lura da wannan. Kar ka saka hassada a ranka, kar ka saka kullata wani abu a ranka, kar ka kwallafa wani abu a ranka, kar ka yadda ka karaya ka ji a zuciyarka ba za ka iya yin kaza ba. Duk ka ba ɗaya ka dogara da Allah, ka tafi da tsarin rayuwa, to sai ka zauna lafiya. Annabi alaihi ya ce kar ka kwana da wani mutum a cikin zuciyarka, kar ka kwana da yi wa musulmi dishu. To duk wannan an ɗora shi a nan duniya sai ka zaman ka lafiya, zuciyarka ba ta da komai, a warin nafsaniya ba za su dame ka ba. Sannan a lahira ko mutum ya zama ya samu babban rabo. Allah ya taimake mu. To ya ce kula da waɗannan su ne tattalin jiki, su ne tattalin lafiya, ci da sha da motsi da shiru da bacci da tashi da kuma saduwa tsakanin mace namiji da kuma wato iskar da ake shaka da kuma awarid nafsaniya, duk su ake kulawa. Ita ma iska ɗin haka take, idan ta zama gurɓatacciya ce tana damun mutum. Da yawa wani lokacin mutum ba shi da lafiya, ƙwararru a kan kiwon lafiya sai su ce tafi gari kaza. Idan ya je ya ɗan samu lokaci ya wata ɗaya ko biyu ya shaƙi iskar gurin ta sha bamban da ya saba sha sai ya warke. In ya dawo shi kenan sai ga ba shi da wata matsala. To wannan duk ana samun irin wannan. Wannan iska ita ma haka take, akan samu ta tafi wani guri ya je ya ɗanyi wata ɗaya ko biyu, in ya shaƙi iskar duk abin da yake jikinsa na wani abu sai ya fita, in ya dawo kuma shi kenan sai ya zarce lafiyarsa kalau ba wani abu. To wannan su ake kulawa da su wajen tattalin gangar jiki da kuma kula da lafiya. Yace fa'idatu tadbirul ada'i salihi al-akalu salih, Wato fa'ida yake so ya gaya mana tattalin gangar jiki ko kuma gaɓoɓin jiki lafiya, al'ada lishiha, gangar jiki na masu lafiya tana tabbata ne da al'akal salih, abinci wanda yake lafiyayye ingantacce, minhu duna shibai, wato amma ba tare da ƙoshi ba, ba'adal ju'i, bayan an ji yunwa. Wa qaddamna hadisa fi ma'ana zalik, mun gabatar da hadisi a cikin ma'anar wannan. Ina fatan wataƙila an gane abin da ke nufi a nan, cewa abinci mai lafiya amma banda ƙoshi kuma bayan yunwa, ma'ana ba za a ci abinci ba sai da aka ji yunwa, sannan an ji yunwa aka zo cin ba za a ci a take ciki ba. To wannan shi yake nufi a nan, shi yake amfana jikin ɗan adam, kamar da Annabi alaihi salam ya ce inna qaumun la na'kulu hatta naju'a wa idza akalna la nashba. Mu mutane ne da ba ma cin abinci sai mun je yunwa, idan mun je yunwar ko muka zo cin abincin ba ma ci mu take cikin muna numfashi da kyar. Yace to wannan shi ta ce hanyar tattali na lafiya. Sai ce wata jidu minan nasi mani ita da shiba'a, zaka samu a cikin mutane wanda ya saba da ƙoshi wal ma'akilar radiya, da kuma abinci ba mai lafiya ba, ba ruwansa da sai ya nemi abinci lafiyayye mai gina jiki, shi dai wanda kawai cikinsa zai nauyi shi yake buƙata. Kamar irin yan yaye irin namu na nan ƙasar, yaka yaya yaro sai ga ya zama wuya riƙe-riƙe kai tun, wuya sai zama riƙe-riƙe kai ya zama tun, sai ciki kuma ya masa tartsitsi, sai faman kashi. To saboda ba abinci ake bashi ba, sosuwa ake bashi radiya, abincin da baya gina jiki sai dai ya kosar da ciki kawai. Dan daman abinci iri biyu ne, akwai ƙoshin ciki akwai ƙoshin jiki. Ƙoshin ciki mutum ya ji tam, amma abin da jikinsa zai amfana ba shi da yawa. Ƙoshin jiki kuma ya ci kaɗan, jikin zai amfana amma ko da a ciki ba zai dinga jin ƙoshi ba. To wannan shine masu wayewa da ilimi. To wancan abincin wanda yake gina jiki shi ake ci, ba wanda kawai zai sa a ƙoshi tam wato falba. To shi sa nan a shek yake faɗa a cikin mutane akwai wanda ya saba da ƙoshi da kuma cin abinci marar amfani sosai ga jiki, wanda yake sosuwa amfanin nasa kaɗan ne. Sai ce wanda duk ya saba da haka, wal ilal fihi kaminatu, rashin lafiya suna nan a kwance a jikinsa, ɗago kansu ne ba shi ba kurum. Yura annahu sahihun, a zahiri ana ganin sa mai lafiya, amma rahoho yake kurum, ba shi da lafiya. Yawa da likita zai je a auna shi sai ce bai kana fama da kaza, kana fama da kaza, kana fama da kaza. Huda shi ce bata riga ta yi ba, tana huda shi sai gan shi ragwab ya faɗi, saboda bai san yadda ake tsari na cin abinci ba. Shi yasa za ku ga mu nan tsarin rayuwar mu haka kullum a irin wannan matsalar muke, mutum yana faɗuwa ba ta lafiya, zazzaɓi kawai sai ga sai an ta ƙara masa ruwa leda leda, to da asalinsa ba shi da lafiya, da mara hoho ne kawai. In mace ce ta haihu irin tamu ta samu matsala sai an yi ta ƙara mata jini tukunna. Amma matan ƙabilu da suke cin ganye-ganye da ɗan dabaru na abinci su dinga har haɗa shi a sami wanda jikin da yake da buƙata, sai ga sun haihu sun gama da wannan ba tare da an musu wani ƙare-ƙaren jini ba. Ba ma samun wannan. To dole ne sai mun kula da irin waɗannan abubuwa. Sai ce wal aslahu, abincin da abin da yafi dacewa ya fi amfani lil mutaraffihina, ga masu jin daɗi, wanda suke masu jin daɗi, masu wadata, wanda Allah ya hore musu hutu, abin da yafi dacewa da su shine al-mada'imul khafifa, abinci mara nauyi a uwar hanji, al-mu'tadila, wanda yake tsaka-tsaki, ba mai zafi can ba, ba ko mai sanyi can ba. Ba ana nufin zafi na dahuwa ba ko sanyi na sa shi a cikin firji ko kuma ya daɗe ba tare da an ci abincin ba har ya huce ba, wannan ake nufi ba. Ba ɗumi da kuma huciya ba, sanyi na ainihin ɗabi'ar abincin da kuma zafi na ɗabi'ar abincin da ake cewa Harun baridun. To mutum ya dinga cin matsakaici. Sai ce kal'urzi, kamar shinkafa, wa halibil baƙari, da kuma wato madara ta shanu, wal ganami, da kuma madara ta tumaki ko awaki, min tahatar dar'i, amma wadda ba a daɗe da tatso ta ba, wa khamirul hindati, da kuma khamirul hinda, shine wato alkama wadda aka sa mata ruwan tsami, shine khamir. A samu ruwan tsami irin wanda kamar in Bahaushe zai yi tuwon me suke kiransa, tuwon ruwa ko tuwon tsari, To sai a samo ruwan tsami a zuba a cikin abin hatsin kafin a yi, sai ya zama haka. To a nan gurin shine kusan abincin da ake kiransa alkubus, tunda an tashi sai sun tarfa masa irin wannan a ciki, sannan yake zama in an kwaba sai an ɗiga masa wani abu a ciki kamar kanju da masu nono suke. Ka san ka samu nono madara aka tatse ta, ba za ta zama kindirmo ba sai an ɗiga mata kanju tukunna. To wannan kanju ɗin sai an zubawa wato alkamar wadda za a yi alkubus ɗin. To wannan irin sabbin mutum masu jin daɗi, to irin wannan abincin ya kamata su ci saboda ba shi da nauyi. Wa amma ahlul kaddi, ma ma'abota wahala, masu saran ƙasa, masu turin kura, masu ɗaukan dako, masu tafiya a ƙasa, masu aikin ƙarfi na kowace irin fuska, ko saran itace, ko wani kanikanci ya kama ƙarfe in murɗa i wannan, to irin wannan da masu tafiya a ƙasa, sai ce fala tadurruhumul ma'akilur radiya, abinci wanda yake ba mai lafiya can can ba baya cutar su, wala shaqilatu ko abinci mai nauyi a uwar hanji duk baya cutar, saboda in suka ci suna ta motsi duk sai ya fita. Mutum ya ci abincinsa, ya gantsari abinsa mai kyau mai yawan gaske, samu tuwansa ici, ya samu masararsa ici ici ici, kurin ya je ɗauki garma ya dinga huɗa, ko ya tafi ya dinga kaftu, kan ka je tuni ya sai haɗa gumi ka sharba, yake duk wannan nauyin abincin da rida'a ta abincin tuni sai ya kaɗe ta kakaf, sai iya mai amfani ya shiga sauran da ya ja tsuguna shi kenan sai ga ya fita. To ya ce su wannan ba kuma, amma wanda ba haka yake ba, in yana cin irin wayannan shikenan sai ka ga ya zama wani abu daban. Shi yasa da na san ban san yanzu ba, da wajen su Lagos irin ban ɗakunan su wanda ake jan ruwa, da sun je sun ga an yi bayan gari ka kaura ya ƙi tafiya, sai wannan daga arewa yake. Daga arewa yake, sai za su gane, saboda ya zo ya ci tuwansa da miyar kuka da abubuwa iri-iri ya ci, wani ma gittera yake ci, wanda gittera ku ka san dama tun asalin yinsa da wuka ake yanka shi. To irin wannan wanda da yake aikin ƙarfi sai ci kayansa, amma wanda ba wannan ya zama abun nan kamar malali, kullum mutum ba motsin komai, sai ya samu mara nauyi sosai ya dinga ci, ba ka bai cutu. Sai ce walakin al-mu'tadila aslamu, sai dai shi ma mai aikin ƙarfin ya ci abinci mai matsakaicin nauyi da matsakaicin sanyi da zafi da matsakaicin wato amfani, shi ya fi shi ma, saboda tsira da lafiya shi ya fi buƙata. Sai ce walal akali awqatun wa kayfiyatun, lokaci kuma yana da wato cin abinci yana da lokaci kuma yana da kaifiya, ya ake cin sa, a wani lokaci ake ci. To sai ce lokacin sa wa waqtuhu kullu yawmin wa laylatin akalatun wahida, dare da rana, wato dare da wuni, kowane kwana ɗaya cin abinci ɗaya tak ya isa. Cin abinci ɗaya tak ya isa in ƙa'ida ce ta kiwon lafiya, sai mutum ya ci abinci sau ɗaya. Shi sa al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa in mutum zai rayu ko mutane za su rayu a kowace awa 24 sau ɗaya za su ci abinci yayi, kuma za su rayu ba komai, ba za su yi rashin lafiya ba, ba abin da za su yi kuka da shi. Yace amma abin da mutane suke buƙata kowane lokaci shine ilimi. Duk fitan numfashinka akwai buƙatar ilimi, don gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. Yace wannan ya kamata mutane su mai dan kai ba cin abinci ba. Shi abinci sau ɗaya zai ɗau mutum, har mutum ya mutu kullum sau ɗaya zai ci abinci zai ɗauke shi. Sai ce kuma inda ifɗari sa'imi, daidai lokacin da mai azumi yake buɗe baki, sai mutum ya samu a nan gurin ya ci abinci, ya ci abinci, sai gobe ya wannan kuma sai ya sake ci. Sai ce a lokacin cin abinci wannan shine. Sai ce amma wala ba asa bima ta'awwada hul insanu, ba laifi da abin da mutum ya saba min al-giza'i bukuratan wa ashiya, na cin abincin safe da na yamma. Mutum ya saba da safe zai karin kumallo ya ci abinci, da rana zai ci abinci, da daddare zai ci sau uku a rana shi kenan. In ya ga sau biyu zai dinga cin abinci a rana yayi gwargwadon abin da ya saba, to sai iya tafiya kai, shari'a ba za ta hana shi ba. Amma asalin abu wanda in akwai shi ba za a cutu ba, to in za a dinga samu sau ɗaya za a iya rayuwa kuma a yi wa Allah godiya a kai. Amma in ana da fiye da haka wannan ba na ba ne. Kuma kowace nahiya akwai yadda take cin abincinta, Da kuma yanayin har hada abincinta, wannan duk ɗan adam sai je ya kula da yace babu laifi, amma da sharadi in kana kadaran yasiran mina da'ami, in ya zama ɗan gwargwado ne kawai na abinci, in ya zama gwargwado ne shi kenan, a samu a ɗan sha da safe, a ɗan karya, in aka ɗan karya aka ɗan coci ɗan wani abu haka shi kenan, da rana ma a yi haka, da daddare a yi haka. Sai ce sannan ya zo cin abincin, wal yujidul madga, lallai ya kyautata tauna, kada ya dinga irin cin abincin ƙananan yara, da yaro ya jefa abinci a baki kawai da ya ɗan tauna sau ɗaya saboda haran-haran kawai sai ma zai haɗiye, sai sake ɗauko wani ya jefa. Ba a san haka. Da abin da mutum zai ce an ce ya zauna ya kyautata tauna shi, hatta ya sahilal hadma, har ya sauƙaƙe narkewar abincin. In yi haka ya tattauna shi sosai, to shigar sa maƙogwaro zai sauƙi, in ya shiga uwar hanji ba za ta samu matsala ba ko wahala wajen narkar da shi. Sannan wai kunu jalisan, in ya tashi cin abincin ya zama a zaune ike, zaune a miƙe, kada ya ci abinci yana shagide. In yana shagide uwar hanji za ta karkace, sai ta zuba mata ta zama kamar buhu, ya ta burmawa, ya ta burmawa, ya ta burmawa, shi sai ya zama kuma mai cin abinci da yawa. So ake zama a miƙe sosai kyam. Da yawa lokacin za a ci abinci mutum ya zama yakan zauna a tsuguni, sai uwar hanjin ta zama a miƙe sosai in ya zauna a tsuguni. Kamar misali in zai ci abinci sai ya tashi haka, amma in jika-jika ne wataƙila zai dan masa wahala, sai ya tsuguna haka yana cin abincinsa, ko kuma ya irin yadda annabi rasul yake zama, shi in ya tashi haka yake sallallahu alaihi wasallama in zai ci abinci, sai haka kamar zaman raƙuma mazaunai a ƙasa, ƙawahuwa kuma an fidda su gefe da gefe haka, to sai a zauna su haka mutum ya zama a miƙe sambal, uwar hanji ba za ta koma nan ba ko ta koma nan, sai mutum ya ci daidai gwargwado kawai. To wannan shi yace haka ake cin abinci. Yabda'u bi bismillahi, in mutum zai fara da bismillahi. Idan ya manta bai fara da bismillahi ba ya ci gaba, to da ya tuna sai ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, shikenan magana ta wuce. Duk wanda shedan ya ci ma sai ya amayar. In dan wuddar mutum bai bismillah ba, to da shedan za su gaba da cin abincinsa. Babban mukiyin mu ko mutum ya nemo abinci da kansa ya ba mukiyinsa. To in yace bismillah an rabo da shedan. In ya manta ya fara ci, annabi alaihi salam ce da ya tuna sai ce bismillah awwalahu wa akhirahu, sai ce wal yaktim bilhamdulillah. In ya gama cin abincin ya shide ɗan yatsu, to sai kuma ya cikasa cin abincinsa da cewa alhamdulillah. To haka ake so, tamla'ul mizana. Ya gode wa Allah, sai Allah ya masa ƙari, kuma ya rubuta masa ladan hamdala, rubuta masa ladan basmala wadda yi. Sannan abincin ya dan fada a ƙasa sai ya dan ɗauke ya karkaɗe ya cinye. To abincinsa sai ya albarka, abincin gidansa sai yana yin albarka, dan abin da yake shigowa hannunsa ba zai dinga yanke masa ba, muddar yana kiyaye tarbiyyar annabi alaihi salam a wajen cin abinci. Wale hazar da amal muntina, to lalle mutum ya hankali da abinci wanda ya soma ɗoyi, wanda ya soma riɓewa. Duk abincin da ya fara riɓewa, kamar kifi aka ce ya ɗan sauya, ko nama aka ga ya ɗan sauya, ko aka yi tuwo da safe aka zo sai aka ga ya sauya, ya ɗan fara jiƙewa, ko aka ga miya ta sauya, to kar a ce wai a daure a ci haka. Ba a yarda da cin abinci wanda ya samu wani abu ya harba, sai a bashi, ko a samu gwanda ko abarba ko ayaba ko makamancinsa ya harba ruɓa ta fara shiga, to mutum ya kiyaye cin wannan. In yana cin wannan sai je ci wata cutar da zai zo ya sha wahala kafin a kwato shi. Aw ma ta'afuhu nafsu, ko kuma abin da rai ba ta so, wanda zai ga mutum kawai na kyamar abu baya son sa, to kar a tilasta masa a ce ya ci. Ba a yi wa mutum wannan, yanzu ne sai game da larura. Wani haka kurin ga abin da wa'in suke so ga wani ba su, ka ga wani baya cin naman kaza, duk abin da zaka yi ba zai ci, to kar ka matsa masa ka ce ko kuma shi ya ce bari ya daure ya ci, ba a haka. Wani kuma sai ga baya shan man shanu, wani kuma nono ne baya sha. To duk abin da ran mutum baya so, to kar a tilasta masa, shi kuma kada ce zai kallafa wa kansa ya ce sai ya ci. Akwai lokacin da Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu yaje ya farauto damo, da ya gyara shi ya gyara shi sai ka Annabi alaihi salam, sai ga shi sa'a bana ci. Sai Khalid ya tsorata, sai ɗauka haramu ne, sai ce ba haram bane, ni raina ne kawai baya sha'awar. Allah sallama sai yana masa dan adam yana da irin wannan ɗabi'ar, sai ji wani abun baya iya ci. To in rai baya son wani abin shi kenan sai ga mutum ya bari, ko kuma mutum ya zama yana da kyankyami, da ya ga wani abu Abincin nan take sai fita a kansa, to kar a matsa masa kuma kar ya ci. Wataƙila yana ci sai amai ya taso masa. To haka za ka ga mutane suna da irin wannan. Don haka mara lafiya ba a tilasta masa wajen cin abinci, a dinga cewa daure ka ci hali shi. In mai lafiya ne ya ɗau dogon lokacin da mara lafiya bai ci abinci ba, sai ya faɗi kashangarai, a zo ana nemo ran sama shi sai gaba kuma saboda Ubangiji da falalarsa duk abin da abincin yake bashi Ubangiji da falala yana bashi. Saboda haka da ya samu sauƙi kwana ɗaya biyu yana fara cin abinci sai ga ya koma ya mai da jikinsa, saboda an masa alfarma. Don haka ba za a takura shi akan wannan ba. To sannan kuma ya kiyaye idkhali da'ami qabla al-hadmi, wato haɗiye abinci kafin ya narke, wato shigar da abinci kai kafin hadmu, kafin wancan na cikin mutum ya narke. Wato ma'ana mutum ya ci abinci bayan 'yan mintuna kuma ya sake cin wani kafin wancan ya narke, mutum ya kiyaye wannan. Sannan bayan waya shiba'u kuma ya ci ya ƙoshi, mutum ya kiyaye wannan. Ka ci abinci bayan awa ɗaya ko rabin awa kuma ka sake cin wani ka kai haƙoshi ka ci ka take cikin ka, yace mutum ya kiyaye wannan. Fazalika ma yuyassiru bil ilal, ma yusarribu ilala. Wannan yana daga cikin abin da yake janyo rashin lafiya ta dinga naso ta shiga jikin mutum. Mutum da ya ci abinci da an jima i gani mutum yana zaune a rumfarsa ta kasuwa ko a wani gurin hira, da an gane alkaki sai a kirawo masu jin daɗi sai a zauna a ci a ci a ci. Bayan an samu kamar minti 20 sai a game nakiya sai a kirawo sai a zo a ci. Da an jima sai a ga wani mai tsire na rai na rai sai a kirawo shi sai a ce ya yanyanka sai a ci. In an jima sai a ga mai kifi zai wuce sai a kirawo shi sai a ci. To irin wannan kuma an jima sai a ga mai rake sai a kira shi sai a sha. An jima sai a ga mai lemo sai a ke wai shine dan binniwa a gurinsa shine jin daɗi. To ba mai wannan ba da za a iya lafiya, ba zai iya riƙe alura ba, ba zai iya komai ba, ya zama tukushiri haka dai za ga ya zama gashi nan dai kana kallon sa. Ba wannan ba daidai ba ne mutane su dinga cin abinci ta irin wannan fuskar, da nan da ne yake lalata dan adam. Kulawa ake. Shi'irun sai wai sai ga wata waƙa ta hikima sai ce salasun hunna muhlikatul anami, abubuwa guda uku su ne masu halaka mutane. Wada'iyatu sahihi ila shiqami, wacce take dawo wa lafiyayye rashin lafiya. Sai ce dawamu mudamati, dawama kan shan giya. In ana yin haka to mutum zaga ya tafki ya lalace tuni a game da rashin lafiya. Ko dawama wajen shan taba, saboda ita ma tana da illoli irin wannan. Sannan wadawamu wadayin, da kuma dawama wajen saduwa da tsada namiji da ya mace. Ko yaushe mutum ya zama a cikin wannan ike ba kakkautawa, to yanzu nan zai koma ɗe, yanzu nan zai tsotse, yanzu nan zai samu matsala. Sannan wa idkhalu da'ami ala da'ami, da kuma shigar da abinci kan abinci. Mutum ya ci abinci kafin ya narke ya bi a jikinsa kuma sai sake ɗora wani, uwar hanji ta rufe bata gama narka shi ba ta buɗe shi sake zuba mata wani, dole su sake buɗe ta dawo da wani sabon aikin. To in dai mutum yana wannan ɗaya daga cikinsu zai gamu da rashin lafiya. Sai ce faddawa'u allazi la da'a ma'ahu, maganin da babu cuta tare da shi, shi Allah ta kula illa ba'dal ju'i, shine ka ci kar ka ci abinci sai bayan ka ji yunwa. Sannan wa an tarfa ya dai ka qabla shiba'i, ka kuma ɗauke hannu ka bar abincin kafin ka ƙoshi. To wannan ita ce shine maganin da ba wata cuta tare da shi. Muddar mutum zai zama haka to zai zama lafiyayye insha Allah. Sai dai Allah ya ba mu ƙarfin hali na ƙoƙarta mu zama za mu iya kiyaye wannan. Amma muka kiyaye duk yawan layin asibitin nan da kake ganin ane kullum ana buɗe asibitai na private ɗin nan ga na gwamnati, kullum ka je ga mutane an yi layi dankare. To da za mu kyautata tsarin cin abincin mu sai ga duk zuwa asibitin ya karanci, yawan ƙare-ƙaren asibiti ba za samu ba. Shi za ke cewa in al'umma ta yi ta yi ilimi to kashe kuɗin gwamnati a wajen kiwon lafiya zai yi karanci, domin abin da zai ja su dinga rashin lafiyar sama da rabi sai an neme shi an rasa. Amma jahilci shi yake haifarwa da mutane rashin lafiya iri-iri akan tsari na rayuwa. To dole a tafi wannan. Kamar yadda ilimi in akwai cikin al'umma duk wani tsare-tsare da aka yi nan da nake tafiya saboda wayo ne za su taimaka a tafi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Kuji da gidan aljanna. Karama kallah cikin karatu yanzu mala yake bayani yake cewa iska tana sa jikin mutum ya daidaita.
Karga wata malam, mukan ji Hausawa suna cewa idan mutum cikin sai lalace ya tashi daga wani gari ya je wani gari, sai a ce wai canjin ruwa ne. To nace akwai canjin ruwa ne a cikin tsarin?
Assalamu alaikum. Wannan ai tajriba ce. Gwargwado ne mutane sukan dan fahimci haka, cewa mutum ya bar gari ya koma wani guri ya dan shasha ruwan guraren, wataƙila nan da na sai ga ya samu wani abu. Amma mafi yawa canjin ruwan ai ka san ruwa ne haka wanda zaka je a rijiya ka ɗiba ka sha da sauransu, irin na ana samu. Amma ruwan da ake tace shi a gyara shi a filtarin ɗinsa, hukuma tana kula da shi, ko irin waɗannan da suke kwalabe masu kyau, ma'aikatan lafiya sai sun duba, za ga dan mutum ya je inda ake shan irin wannan ba zai sami wata matsala ta irin wannan ba, ya ba a samu. Assalamu alaikum.
Kala wani ma yanzu yake tambaya, yake cewa dangane da malam abin da ya faɗa cikin karatu a wajen karkaɗe abinci a ci. To idan wurin mai kyau ne malam, ko kuma in wurin ba shi da kyau ma a iya ɗauka dai a karkaɗe a ci ɗin?
Assalamu alaikum. Na wanda zai ci abinci ai kamata ya samu guri tsaftatacce ya zauna ya ci abinci. Guri ba shi da kyau fa iska tana kaɗawa, kai kanka za ka dinga shaƙa, kuma abincin da kake gutsurwa duk cuta sai ta shiga jikinsa. Na mutum zai ci abinci samu guri ingantacce ya ci, to ko ya faɗi ko ya ɗamfara da wani abu da yake gurin annabi sai ka goge wannan abin ka ci. Umarni ne wannan. Ba wani sai ga kamar yana ganin shi waye ne ɗan ƙwari, sai ga wani ya goge ya cin kamar ya zama bigidaji. Ba bigidadanci ba ne, bin umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai taɓa ci ka yi wani abu wanda zai cuce ka ba. Sai wannan shi ake kula. Wanda zai ci abinci lallai ya zama ya kula da guri mai tsafta wanda zai zo ya ci abincin, ko da ya faɗi ba zai zama wani abu ba. Assalamu alaikum.